Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, shin me yake faruwa ne da Dr. Jamilu Aliyu Waziri a kamun da aka yi masa? Shin meye maƙasudin kama shi? Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Yanzu yanzu muke samun labarin cewar an kama malamin nan na garin Bauchi, wato Dr. Jamilu Aliyu Waziri. Wanda kamar yadda kuka sani, Dr. Jamilu Aliyu Waziri ɗalibi ne ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda bayan rasuwar marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, jama'a da dama ke masa laƙabi da cewa magajin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, duba da irin wasu abubuwa da yake kamar na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Don a kaf cikin ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, shi ne ya ɗauko kwatankwacin yanayin yadda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake gabatar da karatuttukansa. Kamar yadda kuke gani, har dressing ɗin ma da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yake yi, irinsa yake yi, ma'ana dai irin saka kayansa da yake yi. Haka kuma duk wasu maganganu kusan irin na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yake yi, inda shi ma ya tsaya kai da fata domin ɗabbaka tauhidi da irin abubuwan da ake. Sai dai bayan mutuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, abubuwa da dama sun faru, inda wasu jama'a da dama ke cewa ai a wannan kamun ma da aka yi wa Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ai gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne suka sa aka kama shi. Wanda wannan zancen ba haka yake ba, kamar yadda muka samu rahoton a yanzu. Sai dai rahoton da muke ɗauke da shi, za ku ji yadda ake bayanin cewar ai kamun da aka yi wa Dr. Jamilu Aliyu Waziri, wani ne mai suna Usman Jigare a garin na Bauchi, inda ya sa aka kama Dr. Jamilu Aliyu Wazirin aka kuma tsare shi, wanda Dr. Jamilu Aliyu Wazirin a can ya kwana bai dawo gida ba. Inda yanzu za ku ji yadda rahoton yake ɗauke da shi dangane da abubuwan da ya sa aka kama Dr. Jamilu Aliyu Wazirin, ba wai kes ɗinsa ne da 'yan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba, kamar yadda wasu ke cewa ai wataƙila abubuwan da ya faɗa ne akan mutuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya sa 'yan gidansa suka kama shi. To wannan batu dai ba haka yake ba, inda yanzu za ku ji jawabi dalla-dalla dangane da abin da ya sa aka kama Dr. Jamilu Aliyu Wazirin, inda ashe Usman Jigare ne ya sa aka kama shi. Ga kuma rahoton da za ku ji ku saurara daki-daki.
A cikin domin Assalamu alaikum, ayi haƙuri, network ya ɗauke, service yana yawo tun daga farawa. A maganan da nake yi shine, Malam Giyaɗe da duk wanda suke ƙarƙashin wannan abun da ke faruwa na kama Malam Jamilu, a je a kulle shi ya kwana a cikin sanyi ko a cikin wani ƙasƙanci domin cimma buri akan wani abu. Don wannan abun da ya faru, to gaskiyan magana ba daidai ba ne. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri, network ne ya katse. Don Allah ya yi haƙuri. Yawwa, Malam Jamilu yanzu haka yana kwance, yana kulle a CID ƙarƙashin kulawan SIB, wanda ba kowa ba ne ya kai shi ya kulle shi ko ya sa aka kama shi bayan Malam Giyaɗe. Malam Usman Giyaɗe shine ya sa aka kama Malam Jamilu saboda wani takaddama da ke faruwa tsakaninsu akan wani littafi, a yanda ake gaya mun daga can CID, akan wata littafi da shi Malam Jamilu ya zo ya ce littafin ta zo hannunsa, har ya yi tsokaci a kai. To, idan zagi ko cin mutunci yana sa a kai ƙara ko a kulle mutum, to kamar yadda na faɗa a magana na na baya, da yanzu babu alƙalin da ya isa ya kunce Malam Usman Giyaɗe. To Malam Usman Giyaɗe, ko me Jamilu ya yi, ba zai kai abun da kai Madutsin Tanshi Majalis ko marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz ba. Kada ka buɗe ƙofa ko a samu wata kafa da kai kanka ba za ka ji daɗi ba idan aka ce za a ɗauki matakai a kanka. A magana ta, ban ce Malam Jamilu bai yi laifi ba, domin ni ba alƙali ba ne, ballantana na yi hukunci. Amma a gwargwadon abin da ya faru, Malam Giyaɗe, ko in ce Malam Usman Giyaɗe, da kai da ɗalibanka, dan da na yi magana da ɗaya daga cikin ɗalibai wanda suke da kusanci da ku, abin da ya gaya mun.
Da akwai ƙaninka, na manta sunansa, da wasu wanda suka haɗa wannan walima ko wani abu makamancin haka akan wannan littafin, su ne suka haɗa kai suka kai ƙara. Amma da na yi bincike daga gurin State CID, aka ce Malam Giyaɗe ne, wani baƙi wanda yake karantaswa ko yake da masallaci a bayan Government House. Malam Giyaɗe, ka ji tsoron Allah. Ba irin cin mutunci ko rashin mutunci wanda kai ba kai ma Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba, amma malam bai taɓa kai ƙaranka wajen hukuma ba, bai taɓa kai ƙaranka wajen hukuma ba, domin ya nuna bai ma san kana yi ba. Kenan idan kana tunanin zagi ko kuma wani cin mutunci da aka yi ma ko wani karatu da ya biyo kanka baka ji daɗi ba, ba hanyan kaiwa wajen hukuma shine maslaha ba. Idan a ilmance aka maka raddi ko martani, kai ma ka fito ka mayar da shi a ilmance. Raddi ana yi ma kowa, akan taɓa kowa, kuma ba wani malami shafaffe da mai a ƙasan nan wanda zai ce bai taɓa mai da raddi ma wani ba. Kenan idan haka ne, kama Malam Jamilu a kulle shi ba fa shi zai sa idan ya dawo ya gagara yi maka raddi ko wa ire-irenka ba. Hasali ma ni ban ga dalilin kamu akan wannan matsalan ba. Idan misali ka yi haka saboda ka kare mutuncinka ne ko wani abu, kenan Malam Dr. Imam Idris Abdulaziz shi bai da mutunci? Nan fa daga rasuwansa har ƙarya kai kake cewa wai ka san waɗanda suke taimakawa wa gidan Malam Idris Abdulaziz. Gashi yanzu haka yana cikin wayana, yanzu haka yana cikin wayana. Kace malam bai da komai, maganan kuɗi da ake duk ana magana ne kawai a baki, ba abun da yake da shi sai dai 'yan motocinsa da makaranta da asibiti in da a sayar su ci abinci. Wannan ba cin mutunci ba ne? Wannan fa ina faɗa ne daga wata 7 baya ko 6 bayan rasuwansa abun da ka yi, wanda yanzu haka ina da audiyon a cikin wayana da kai a cikin group ɗin na ɗaliban Madina. Duk wannan mu bai sa mun ji mu kai ka zuwa ga wajen 'yan sanda ko kotu ba, mun barka da halinka. Amma yanzu kai kana da mutunci, kai kana da kima, ka san mutuncinka, ka san right ɗinka, kana da daman da zaka sa a kama shi saboda a walakanta shi ko a cika mu wasu buri ko kuma ka yi tunanin cewa ka kai. Ina baka shawari, wannan hanyar da ka ɗauko ko hanyar da kuka ɗauko, Malam Usman Giyaɗe, wallahi ba mai ɓullewa ba ne. Idan aka fara ƙara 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 da tuhume-tuhume, wallahi ba za ka sha ba, kuma mutuncinka zai zuba, tare da cewa daman mutuncin a zube yake a idon al'umma, mutuncin a zube yake a idon al'umma. Saboda haka ina ba da shawari ku yi gaggawan janyewa. Ai da Malam Jamilu ne ya kai ƙaranka, ya kuma rubuta petition zuwa ga menene, zuwa ga ainihin State CID ko wani abu makamancin haka. Ya samu maganganu daga wajen makusanta ko wasu malamai da suka yi sassan shi, ya je janye. Kenan da ya janye, kenan ku ya ba ku wani ƙofa ko wani dama kuma ku kai ƙara a kama shi. Idan yana so shi ya sa a kama ka, shi ma da sai ya bi ta wajen 'yan sanda, tare da cewa abun uwa ne a gindin murhu. Idan kana da uwa a gindin murhu, da a maka abun da kake so, ana ga ka kai. To fa ka sani, duk wani irin abun da mutum zai yi a rayuwa, Allah yana ganin kowa kuma na ji na gani, domin shi baya gyangyaɗi, bai ɗaukan sama ballantana ya bacci. Duk wanda aka zalunta ko aka haɗa baki aka masa wani abu, wallahi al'azim, wallahi, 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 wallahi Allah na ganin sa. Saboda haka ina ba ku shawari, ku yi gaggawan janye wannan case ɗin, ba alkhairi a cikinta. Wannan kofan da kuka buɗe, Malam Usman Giyaɗe, da kai da ɗalibanka da duk wasu mashawartanka da wanda suke baka shawari, ko ka sani kamar yadda ake faɗa ko baka sani ba, ko kana da hannu ko baka da hannu, ballantana wani ɗalibinka bai isa ya je ya kai ƙaran wani ko ya sa a kama wani ba, wallahi a ce babu kai ba masaniyanka. To ina ba da shawari da ku ji tsoron Allah, ku janye wannan case ɗin, ba shi ba ne mafita.
Wannan ƙofar da kuka buɗe ba shi bane mafita, ba fa shi bane mafita. Akwai hanyoyi da dama wanda suke mafita, ba ku bi ba. Wannan ba shi bane mafita, ba shi bane mafita. Muna da hanyoyi sama da guda 100, sama da guda 100, waɗanda in za a ɗauki matakin, da ikon Allah za a samu natija a kai. Kama Malam Jamilu ba shi bane mafita, domin na ga wasu ba su san ma me yake faruwa ba, suna ta yaɗawa ko gwamnati ne ta sa aka kama shi, ko hukuma ta DSS, ko wani abu makamancin haka. A'a, Malam Usman Giya ɗari da shi da wasu makusanta ko ɗalibai da wasu ɗalibai suka sa aka kama Malam Jamilu. Amma ba wai yayi laifi bane ko ma hukuma ko ma wani abu makamancin haka. A'a, Malam Usman Giya ne yake zargin cewa ya ci masa mutunci, ya zage shi, shi kuma Malam Jamilu ya ma musanta. A yanda aka bani labari daga SIB, shi bai aikata ba. So duk
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi dangane da kamun da aka yi wa Dr. Jamilu Aliyu Waziri. Kun ji maƙasudin kama shi ɗin, ba wai iyalan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne suka kama shi ba, a'a. Usman Gidado ne ya sa aka kama shi, duba da irin wasu maganganu da ya a kansa, kuma bayan ya janye haka shi ma ya je ya shigar da ƙara, inda aka kama Dr. Jamilu Aliyu Wazirin, aka kuma gurfanar da shi, har kwana ya yi a can, har yanzu yana can a tsare. Sai dai ba mu samu labarin cewar an fito da shi ba ko a'a. Me za ku ce ne akan wannan kamun da aka yi wa Dr. Jamilu Aliyu Wazirin? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.